A bar ɗan siyasa ya siyasa, mai addini ya zo masallaci addinin sa mana. Akwai ɗan siyasan da ya zo masallaci ce mu bashi limanci? Akwai wanda ya faɗa? Me yasa za ku je ku shiga harkar su? Ku yi tabbacin, amma dai saƙon mu gashi na akan mimbari, kuma za mu ci gaba da tura duk lokacin da Allah ya ba mu dama. Kuma ku ci gaba da yi din, kuna nan kuna mitin, ba kwa tunanin addini. Wai kowa yau masu addini wai suna tashi, wai mai addini ya tashi ya je ya ce wai yana so a sa shi don Allah a cikin wai fatin PDP, wai a bashi matsayi, shi ma yana so ya riƙe matsayi a cikin wannan jam'iyya da wai a tafi da shi a jam'iyyance. Mutumin da yake cikin fatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karanta Qur'ani, ya karanta hadisi, mutumin da zai tsaya ce mutane Allah ya ce, Annabi ya ce, yana sha'awan ya koma ya ce PDP ta ce. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ila mata hadhihi alfitna?
Kai jama'a, Allah da iko yake. Watan baka gane tsoron Allah mutum sai ka haɗa shi da mulki. Honorable kenan, Zabiya mai kukan ƙarya. Allah ya jarrabu wannan bawan Allah, ba ƙaramar jarabawa ya samu ba. Ya kamata mutumin nan ya ji kunyar idan bayan Allah idan har zai koma ya saurari irin abubuwan da ya a matsayin karatuttuka a baya na condemning ɗin harkar siyasa baki ɗaya. Ku duba fa abin da yake faɗa yanzu. Ya ce akwai ɗan siyasan da ya zo ya ce zai muku limanci, suka ce a'a. To me yasa za ku shiga harkar su? Ku bar su mana. Kai da kake matsayin mai addini ka zo masallaci kai ibadarka. Kana faɗin Allah ya ce, Annabi ya ce, yanzu ka bar fatin manzon Allah ka koma faɗin jam'iyya ta ce. La ilaha illallah. Ka ji fa, ashe shiga harkar siyasa kwashe kaya ne daga gaban Allah da ma'aiki alaihi salatu wasalam. Amma gashi cikin ta tsamo tsamo yanzu. Shi yasa a hadisi yake cewa man ayyara akahu bi zambi lam yamut hatta ya amalahu. Dukkanin abin da ka kasance kana aibata mutane a kansa na zunubi, to ba za ka mutu ba sai ka kasance kana aikata shi. Ku duba yadda ya samu mummunar jarabawa ta kwaɗayin son mulki, ta kwaɗayin son mulki, irin yadda da yake condemning ɗin harkar siyasa, musamman jam'iyyar PDP da yake adawa da ita. Ka bar faɗin Allah ya ce, Annabi ya ce, ka koma kana faɗin PDP ta ce. To yanzu gashi baka ce PDP ta ce ba, amma ka koma faɗin APC ta ce. Tunda yanzu hidimar ta ka koma, ka kwashe kayanka daga fatin ma'aiki mun gani, ka koma na APC. Kuma idan kuka auna kuka gani irin kukan da ya ta rusawa a baya na tausayin ƙarya da yake wa al'umma, abin da ake a can baya, yanzu abin ƙara ta'azzara ma. Yadda Allah kun ƙara jin kukansa. Watan shi ka san masu ƙaryar sunna abin kunya baya musu kaɗan. Su abin kunya a wurinsu gaba suka bashi ba baya ba, su ɗauke shi wani abu ba. Dan su yi abu su yi amai su dawo su lashe su warware kuma a matsayin addini. So saboda haka yanzu kar ka ɗauka muna kallon ka a matsayin malami, a matsayin honorable muke kallon ka ɗan siyasa. Kuma wannan abin da muke gaya maka ba adawa ba ce, gaskiya ce akan mumbari kamar yadda ka saba hawa kai ma ka faɗa. Ko ana so ko ba a so, ko an ji daɗi ko ba a ji daɗi ba, a karɓa. Duk da ba za ka ji daɗin ta ba, amma gaskiyar ce irin ta ce kai ma kai ta faɗa a baya, yanzu ta biyo ta kanka, dole a gaya maka. Ashe shiga harkar siyasa barin fatin ma'aiki ne, kwashe kaya ne daga gaban Allah da ma'aiki. Ka bar faɗin Allah ya ce, Annabi ya ce, ka koma harkar jam'iyya ta ce. Shi ya faɗi wayannan abubuwa da bakinsa. Kuma ku duba yanzu a haka za a samu wasu munafukai marasa tsoron Allah su ce wannan fa editing aka yi masa, ba shi ya faɗa ba. Banda gashi ga muryarsa muna ji, ko kurma aka kara masa a kunna wannan zai ce wannan honorable, zai ce wannan muryar honorable ce Zabiya mai kukan ƙarya. To Allah ya sauwaƙe, Allah ya sa mu gane, ya raba mu da abin da za mu ji kunya a nan gaba in mun yi shi.